Auna kanka gane ka san Allah ko baka san Allah ba. Yace shine idan bawa ya tuna Allah, sai ya ji wani daɗi a ransa, ya alfaharin cewa yana da ubangijin da idan ya masa laifi ya tuba zai yafe masa. Kawai sai ya ji wani daɗi cewa kai, Allah na fa mai rahama ne, Allah na fa mai jin ƙai ne, Allah na fa mai tausayi na ne, in tsautsayi ya sa na saba masa, in na tuba zai yafe min. Kawai bawa sai ji yana alfahari da ubangijinsa. Ɗabi'a mumin ta farko kenan. Ta biyu, idan ya tuna kansa kuma sai ya rena kansa, sai ya ce ni fa bawan Allah ne, kaskantacce, makaskanci a gaban ubangijinsa, sai ya ɗauki kanshi ci a gaban Allah ba kowa ba ne. Ɗabi'a ta uku shine idan ya kalli ayoyin Allah manya-manya, sai ya ɗauki izina a halittan Allah. Idan kana ganin kai ɗan adam kana da girma, ka kalli sama mana, ka kalli ƙasa mana, ka kalli duwatsu mana, ka kalli lafta-laftan shanaye mana, ka kalli raƙumai mana. Ai halittar sama da ƙasa ta fi ka girma.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce halittar sammai da halittar ƙasai sun fi halittar mutane girma, amma abin mamaki mutane ba sani ba ne. Ai baka buƙatan sai an ja ma ai an fassara maka irin wannan karatun, baka buƙatan Allah ma sai ya ga ka kalli sama mana, ai ka san ba su alka bace. Gaba ɗayan ka nawa kake? Da za ka kalli sama ka kalli kanka, ai no comparison, ba kwatance. Ai kaman ka fara ƙoƙarin kwatanta girman kiyashi da girman raƙumi ne fa, kuma girman ma ya wuce haka. Abu na biyar, abu na huɗu, idan kana so ka gane bawa ya san Allah, shine idan san zuciyarsa da sha'awa ta kwashe shi zai saba wa Allah, a take sai wa kanshi faɗa, ya ce a'a, bai kamata in saba wa Allah ba, Allah na girmansa ya wuce in saba masa. To in kana da irin wannan ɗabi'un, to kana da ɗabi'a wanda ya san Allah. Abu na biyar shine idan tsautsayi ya sa ya saba wa Allah, in ya tuna afuwar Allah sai ya yi wa kanshi albishi da ce alhamdulillah, Allah na maka laifi na tuba, ina da ubangiji mai gafarta laifukan bayi, Allah ka gafarta min. Sai ya ji wani daɗi a ransa saboda ya wa Allah laifi, ya san yana da ubangijin da yake yafe laifuffuka. Na shida, idan ya tuna da zunubinsa da yawa Allah, da wuri sai ya tuba, baya cewa to ainihin yaro ne.